Ita albasa kacokat ɗinta, ɗungurungun ɗinta, magani ce a cikin jikin ɗan adam wanda ba za a iya faɗin adadin yani amfanin albasa da maganin da take a jikin ɗan adam ba. Duk wani abu da ka san sanyi yake assasa shi, kama daga kunne zuwa ido zuwa maƙoshi zuwa cikin ciki, in dai wannan abin yana samo asali ne daga ɓangaren sanyi, kowane irin sanyi da ke cikin jiki, to ita albasa tana ɗaya daga cikin, tana da sinadarai masu ƙarfi wadda take yaƙar sanyi kuma ta fitar da sanyin cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa ba a son ana baya-baya da albasa. In muka lura Larabawa da sauransu, za ka ga babu da irin Indiya da China, duk abin da za su yi akwai albasa da sauran ire-irensu da tafarnuwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya kuma nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Kamar yadda muke faɗin magunguna domin ku sauƙaƙa ma kanku kuma ku samu waɗannan abubuwa na kusa da ku, ku riƙa aikatawa domin samun lafiyar jikunanku. Shi yasa muke yin ƙoƙari mu zazzaƙulo abubuwan da ba za su ba ku wahala ba, ta yadda za ku iya amfani da su kullum kuna tare da su ko a kasuwanninku ko a gidajenku. Wannan karan mun ɗauko albasa ne. Albasa wadda aka santa, ni dai haka na santa, onion da turanci, wadda albasa ɗaya ce daga cikin sinadarai wanda ake yin abinci da su, abinciccikan da muke amfani da su a gidajenmu, kama daga abin da za mu soya, kama daga abin da za mu yi miya, kama da abin da za mu dafa, duk wani abu da za a yi na maƙwalashe, farfesu, kowace abu za ka ga sai an yi sinadari da albasa. To wai me yasa? Eh, lallai hakika albasa tana ɗaya daga cikin aba wadda take ba da gudunmuwa musamman a cikin garkuwar jikin ɗan adam. Albasa tana ɗaya daga cikin tsotse sanyi a jikin ɗan adam. Ga mu da shan zaƙi, ga mu da shan sanyi. Wani yana shan AC, wani yana shan fanka, wani yana shan ruwan sanyi, ga mu da shan ice cream, wane ne. To idan ana ƙoƙari ana amfani da albasa, tabbas za ka ga sanyin ba zai yi wani tasirin zuwa gani a jikinka ba. Saboda haka shi yasa za mu ga mun an ɗauke ta an mai da ita dole da ita ake amfani. Ga ɗanɗano, ga sa ƙanshi a abinci. Albasa tana ɗaya daga cikin abubuwan da take warkar da cututtuka. Kama daga abin da za mu faɗa yanzu. Ana markaɗa albasa, ya'ani a jajjaga ta ko a yi blending ɗinta, a matsa ruwanta, ruwan shi kaɗai ana amfani da shi. Ta yaya za ka iya amfani da ruwan albasa? Duk lokacin da aka ce mutum yana fama da ciwon kunne, kuma ciwon kunnen nan ya ƙi tafiya, ko ya riƙa ruwa, ko ya riƙa ƙuraje a bakin shi, ko ya riƙa kuɗa, ku samu albasa a markaɗa ta, a jajjaga ta, a matsa ruwan. Bacin an matsa ruwan, ruwanta kaɗai, ba za a sa wani ruwa ba. To sai a ɗan ɗibi kaman ƙaramin cokali, sai a ɗan ɗibi ruwan ɗumi kaɗan, sai a gauraya da wannan ruwan albasa. Duk inda ciwon kunnen nan yake, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, da Allah a yi sati ɗaya ana ɗigawa, za ku kira ku ba mu labari, ku ce ga abin da ruwan albasa ya yi. Yana ɗaya daga cikin amfanin albasa. Albasa idan za ka ci abinci, in ka san za ka iya, da akwai wanda ba sa son wari, so ka yayyanka albasa ɗanya, sai a zuba maka ita akan abincin da kake ci, kama daga shinkafa ko taliya ko duk wani abinci da ake ɗiba da cokali, a yayyanka ta a ci. Malamai suka ce duk mutumin da yake cin wannan albasa ɗanya a cikin abinci, duk wani starch da wani sinadarai waɗanda suke ba garkuwar jiki matsala, wannan albasar za ta yaƙe su. Sannan kuma insha Allahu suka ce sai kaga idonka yana fari, yana washewa. Yana ɗaya daga cikin sirrin sa ido fari cin albasa. Kamar mu da muka taso a can gabas wajen Gamboru Ngala, inda muka karatun allo, wajen su Maiduguri nan, za ka ga mu kwaɗanta albasar ma muke. Albasar muke yayyankawa mu haɗa da ɗan mai kaɗan da yaji, ita za mu ci.
In mun ga dama kuma dafa ta muke dunkula dunkula, za a dafa ta ta dahu. A nan Hausa, nan arewa ana cewa shaye-shaye da romo. Waɗanda suka zo a wannan lokacin sun sani. To mu can haka muke. Albasa tana ɗaya daga cikin wadda take sa hasken ido. Idan mutum yana da asma ko pneumonia, yana da asma ko pneumonia ko mura wadda ba ta jin magani, to ka saurari wannan abin da zan faɗa maka. Sai a samu wannan ruwan albasan da muka yi magana, za a iya jajjaga shi a tatsa ruwan, za a riƙa shan ruwan, ƙaramin cokali za a ɗiba sai a zuba a cikin ɗan ruwan ɗumi kaɗan, sai ka riƙa sha. Yaushe za ka sha? Kafin ka ci abinci. Kafin ka ci abinci, in yaro ne ma kafin ya ci abinci. Duk mutumin da yake fama da asma, pneumonia, wata mura mara jin magani wadda take toshe hanci ce ta zubar ruwa, to kai amfani da wannan ruwan albasa jaggaga a ɗan ruwan ɗumi ka sha. Malamai suka ce kai sati ɗaya kana yi, duk wata kafa da wata majina da ta daskare a cikin ƙirjinka, in Allah da za ka ga yadda za ka riƙa zazzagar da ita. Albasa kenan. Shi ita dai wannan albasa, akwai wani ciwo yana nan wanda za ka ga ana cewa ciwon maƙoƙo, maƙoƙo za ka ga ana kiran shi, ko kuma toshewar maƙoshi, mutum ya riƙa numfashi daban wanda yake sawo asali daga huhu. To idan mutum yana da wannan matsala, ana shan ruwan albasa, a sha shi shi kaɗai ƙaramin cokali. Amma ga masu maƙoƙo za su riƙa ɗiban shi suna zubawa a baki, sai su kuskura su kuskura sai su zubar, ba sha za su yi ba. Amma ga wanda yake da toshewar hanci ko maƙoshi, ya tashi ya ga gaba ɗaya hancin shi ya toshe, gashi ba majina ba komai, amma ya toshe bai bari ya numfashi yadda ya kamata. Suka ce ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali na ruwan albasa ka sha kwana 5. In Allah ya yarda duk wasu gurare da suka tattoshe suka hana ka numfashi zai sake a cikin jikinka. Kaɗan daga cikin amfanin ruwan albasa kenan, wanda idan muka ci gaba da kawo muku za ku ji abubuwan da take amfani da shi. Idan mutum yana da ciwo ko gyambo ko ɗan kankare ko wani ƙurji wanda ya yi maruru ya yi baroro ya ƙi fashewa, kuma ana so ya yi ruwa ya ƙi yin ruwa, suka ce a samu albasa, a jajjaga albasa, a ɗebo ta a sa a wannan ƙurjin ko wannan gyambon ko wannan maroron da ya ƙi yin ruwa. Ku ba shi kwana 2, Allah da za ku ga ya ɗori ruwa. Sai a fasa shi a matse shi, saboda matse wannan ruwan shine samun lafiya. Muna fatar duk abubuwan da muke faɗa ku riƙa gwadawa. Idan kun gwada kuma kun ga an samu nasara, to a san da al'umma annabi da inda suke su ma su gwada. Wannan shine ribar datar da kake sawa ka saurara ka amfana kuma ka amfanar. Kuɗinka bai tafi a haka nan ba. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Muna kuma miƙa gaisuwa sosai ga wanda suke turo saƙonni. Allah ya sa mu dace. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.